من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 10 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ke nuna muna kusa ga azumin watan Ramadan kenan ko? Ina roƙo Allah ya gwada muna. Wanda ya daidai da 4 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu Ramadan, wanda muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada muna. To yau za mu yi cikamako ne na karatun da muka yi satin da ya gabata akan wannan cutar wadda duniya ke fama da ita ta coronavirus. Karatun da aka yi mataki da ingantaccen maganin coronavirus, ko kuma mu ce sahihin maganin coronavirus, duka ɗaya ne ko? Zan fara ne da wani hadisi Daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Imamu Ibn Majah ya kaɗaitu da ruwaito shi a cikin ashabu kutubi sita, ya zo da shi hadisi na 4019. Sai kuma Imamu Tabarani da ya zo da shi a Mu'ujam al-Awsat, hadisi na 4671. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da wannan hadisin a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8623. Hadisin kuma yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 7978, hadisi ne hasan. Wanda lokacin da na tashi wannan karatun, nuskar da take mafi kusanci gare ni shine Mu'jam al-Awsat, al-Mu'jam al-Awsat na Imamu Tabarani ya fi kusanci gare ni a lokacin bisa ga Sunan Ibn Majah da kuma Al-Mustadrak ala Sahihaini da Sahihul Jami. Don haka na ɗauko zan karanta daga littafin hadisi na 4671. Malam yake cewa haddasana Abu Zur'a qala na Abul Jamahir qala na al-Haysam bin Humayd qala haddasani Hafs ibn Ghailan an Ata ibn Rabah qala kuntu inda Abdullah ibn Umar. Ata ibn Rabah tabi'i ne, ya ce na kasance a gurin Abdullahi ɗan Umar Annasik, ɗaya daga cikin sahabban nan da suka yi suna wajen riƙon sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce kuntu, na zamo ni Abdullahi ɗan Umar, ashira asharatin fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ne na 10 cikin mutane 10 a cikin masallaci mai daraja, masallaci mai albarka, wato masallaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya ce shi ne na 10 cikin mutane 10 da suke wannan gurin, da suke halarci a wannan gurin. Sai lissafa su wane ne mutanen 10. Ya ce Abubakrin na farko, waɗanda suke cikin masallaci lokacin da Annabi ya ba da wannan hadisi akwai Abubakar As-Siddiq al-Akbar, sayyidu sahaba, arhamu ummati bi ummati Abubakar, in ji manzon Allah ko. Ya ce wa Umaru, na biyu shine Umar, Umar al-Faruq. Na uku kuma shine wa Uthmanu, ya ce da Usmanu bin Affan, wa Aliyu, da Aliyu ibn Abi Talib. Kun ga al-khulafa al-arba'a ko? Ya ce wa ibn Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'ud, wa ibn Jabal, da Mu'adh ibn Jabal, wa Huzaifa, da sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shine Huzaifa bin al-Yaman, wa ibn Auf, da Abdurrahman bin Auf, wa Abu Sa'id al-Khudri, da Abu Sa'id al-Khudri. Yace wa ana, da ni kaina. Yace faja'a fatan min al-ansar, sai wani saurayi ya zo daga cikin ansar, fa sallama, yayi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun majalasa, sannan ya zauna. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, ayyul mu'minina abdal, shin cikin muminai wane mumini ne a mafifici? Faƙala, sai Annabi ya ce ahsanuhum khulqa, shine wanda ya fi su hali nagari, wanda ya fi su kyawun hali shine mafifici a cikin muminai. Kala ya ce to fa ayyul mu'minina aqyas, wane mumini ne yafi wayo, wanne ne yafi dabara?
Qala, sai annabi ya ce, aksaruhum lil mauti zikira. Ya ce wanda ya fi su yawan tuna mutuwa shi ya fi su wayo. Domin a duk lokacin da ka tuna mutuwa, ka tuna makomaka ta kabari, ka tuna yadda za a yi busa a cikin kafo, ka miƙe ka tashi ka fuskanci farfajiyar kiyama, ka tuna da rikicin da ke cikin kiyama, ka tuna da wutar Allah, narun lahil muqada, to hankalinka zai tashi, dole ka sassauta wasu ayyuka da kake aikatawa na sabo ko? Ashe ku wanda duk ya fi kowa yawan tuna mutuwa cikin mumina ya fi wayo. Ya ce wa ahsanuhum isti'dadan qabla an yanzila bihi, kuma wanda ya fi su kyautata tattali ga abin da zai girba bayan mutuwa, gabanin mutuwa ta sauka gare shi. Irin wannan mutum ya tuna da mutuwa, bayan ya tuna da mutuwa kuma sannan ya kyautata tattali na abin da zai girba bayan mutuwar, ya tuna za a sanya shi cikin kabari. Yanzu kana nan cikin masallaci kana faɗin zafi, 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 wani na can cikin makabarta kwance cikin kabari ne. Ka dibi yanda gari ya ɗauki zafi, ka dibi yanda ƙasa ta ɗauki zafi, haka za ta ƙare bisa kan shi ko? To in ma yana can cikin wuta na mishi azaba fa. Kun ga magana ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ula'ika humul aqyas, ula'ika humul aqyas, waɗannan su ne mafi wayo cikin muminai. Sun masakatal fata, sa'annan sai wannan saurayin yayi shiru. Yace fa aqbala alaina annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa qal, sai annabi ya fuskanto gare mu, annabi ya dube mu ya ce, ya ma'asharal muhajirin, ya ku jama'a ta muhajirin. Bai ambaci ansar ba ko? Tare da cewa cikin mutanen da ke wannan gurin akwai ansar kamar Abu Sa'id al-Khudri, kun gana cikin al-ansar ko? Sannan Huzaifa bin al-Yaman ko baya cikin muhajirai. To amma kuma sai annabi ya kira su da sunan muhajirai saboda ta wani ɓangare suna iya karɓa sunan na muhajirai. Yace khisalun khamsun, ya ce wasu ɗabi'u guda biyar, inibtilitum bihinna, idan aka jarabce ku da su, wa nazalna bikum, suka sauka gare ku, to akwai magana. Yace wa a'udhu billahi an tudrakuhunna. Yace ina muku an tudrikuhunna ko? Yace ina muku roƙon Allah ya tsare ku da ku riski waɗannan abubuwan guda biyar. Abubuwa ne guda biyar waɗanda ma dama an ka jarabci wannan al'umma da su, to wallahi al'umman ta shiga uku. Akwai bala'i mai girma sama al'umma idan aka jarabce ta da waɗannan abubuwan guda biyu, guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu, ya ce alfasha bata taɓa bayyana ga wasu mutane ba da ɗai, hatta yi ulinu biha, har suka bayyana alfashar, ya kasance ana aikata ayyuka na ɓarna ga fili, shine alfasha ko? Suka bayyana ta cikakkiyar bayyanawa kamar yadda muke bayyanawa a yau. Illa zahara fihim ta'un, face annoba ta sauka a kansu. Wallahi duk lokacin da al'umma ta lizimci aikata alfasha, aka bayyana alfasha ko ina, zahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas, barna ta yawaita ko ina. Wallahi a daidai wannan lokacin za a jarabci al'umma da wata irin annoba wal auja da kuma rashin lafiyoyi, allati lam takun madat fi aslafihim, rashin lafiyoyin da ba su shuɗe cikin magabatansu ba, magabatansu ba su ma san sunan waɗannan rashin lafiyoyin ba, magabatansu ma ba su kosan da waɗannan rashin lafiyoyin ba, za a riƙa jarabtar su da su. Mutane za su riƙa ƙiryewa suna faɗuwa. Yau ka ji an ce mutum dubu kaza suka mutu, Gobe ka ji an ce mutum dubu kaza suka mutu, jibi ka ji an ce mutum dubu kaza suka mutu. To mutane su waiwayi kawunansu idan suna neman maganin wannan musibar, to su waiwayi kawunansu. A duba ayyukan da ake aikatawa. Muna zaton duk al'umma da za a riƙa aikata fina-finai irin su Naked Attraction, inda mata za su fito tsirara yanda Allah ya halicce su, maza su fito tsirara yanda Allah ya halicce su, a haka ake shirin. Ga bakin ruwa nan beach beach, maza tsirara, mata tsirara. Ka je ka shiga intanet ka diba ka ga fina-finai na batsa ga sunan ana zina ga filin Allah, mata ana ɗauka. Akwai farin fata Turawa, akwai Yahudawa, akwai Larabawa, akwai Indiyawa, akwai 'yan China, akwai baƙar fata, akwai na Najeriya, akwai ko Najeriya kuma na Hausa. Babu irin nau'in da babu, ga sunan suna tsiraici. To duk lokacin da al'umma ta lizimci aikata haka, Allah ya mata alƙawali babu shakka zai jarabce ta da annoba da kuma rashin lafiyoyi waɗanda can da ba a san su ba. Ba a san wani abu da ake kira HIV ba sai August 1982. Sannan ne aka san wani suna abin da ake kira HIV. Ba a san wani abu da ake kira COV-2 ba sai wuraren 2002. Ba a san COVID-19 ba, coronavirus, sai 2019 December. Ba a san rashin lafiyoyi su Spanish flu ba, ba a san ciwon SARS ba, ba a san Black Death ba sai 14th century. Duka su Abubakar a Siddiqul Akbar sai rayuwarsu duk ba su san waɗannan curutotan ba. Su Umar Alfaruk sun gama rayukansu ba su san waɗannan curutotan ba. A lokacinsu ba a san rashin lafiya ta virus ba. Sai daga baya bayan nan ne sannan aka ƙirƙiro virus ɗin aka riƙa halakar da al'umma da shi. Duk da yake karatun da na yi wancan satin na sha tambayoyi ta waya. Wasu na cewa Amerika ta ƙirƙiro virus, to ya aka yi da ta ƙirƙiro virus ɗin kuma yake kashe mutanen Amerika? Wasu ba haka suke faɗi ba? Sun kasa su fahimci abin da ake kira Amerika. Amerika fa wadda muke magana, muna magana ne akan Freemasons, Illuminati, waɗanda suke son su kafa World Totalitarian Government, gwamnatin duniya wadda ba ma cikin Amerika za a hedikwatanta ba, hedikwatanta tana Isra'il, kuma Greater Israel, wadda za ta game har Makka har Madina, inda za a rusa ɗakin Ka'aba ma a kori mutane daga garin Madina shekaru 40, masallaci Annabi nan a gina zoo na kiwon dabbobi da sauransu. Bala'i na wanda za a fuskanta nan gaba mai girma, sadda za ka ce Allah ma mutane su ce ba su san me ake nufi ba. Wallahi wajen kafa wannan gwamnatin duk abin da ya gitta musu suna gitta mishi. Sannan rayuwar da za a ce za a kashe mutum miliyan 100 na ƙasar United States of America, US, wajen cimma wannan manufar, da tuni sun ba da dama. Don haka kada ka ɗauka wai rayuwar mutumin US tana da wani daraja gare su. Abu daidai da za ka iya tabbatarwa shine ba su yadda su kashe mutumin US kawai haka nan ba wani dalili, saboda kada mutanen da suke shugabanta su yi musu tawaye. Amma in za a gitta wani dalili za su iya. Sannan yanzu population ne ake so a rage. Kana tunanin population a rage na Afirka kurun ba a rage na US ba? Gwamnatin US tana kuka tana kashe maƙudan kuɗi. Budget ɗinsu na wata guda ya fi budget na Najeriya gabaki ɗaya na shekara. Budget ɗinsu na wata ɗaya ya fi budget ɗin Najeriya, bari in ƙara maka, budget ɗinsu na sati ɗaya ya fi budget ɗin Najeriya gabaki ɗaya. Abin da suke kashewa.
To kaka lamari yake, sai su ƙyale mutanen su ta yawa. Mutanen US su fi mutanen Najeriya yawa. Ƙasashen da suka fi US yawa ba su wuce ƙasashe uku ba a duniya, irin China da India, mun san suna gaba gare su. Don haka suna son su rage population. Shi na Donald Trump yake faɗa musu fa wannan ciwon fa yana ganin zai ɗarbi mutum 200,000 zuwa 300,000 a US. Wani yaƙi ne za a iya kai US kai tsaye a ɗibi rayuwar mutum 200,000 zuwa 300,000? Kun ga ba za su yadda ba. To amma kuma gashi an rage population ta wata hanya ta daban. Suwa suka yi engineering na September 11? Ko kana tunanin su Usama bin Laden ne? Tuni bincike na kwakwaf ya nuna su suka yi wannan. A cikin wannan lokacin sun kashe mutumin US mutum 2,977, mutanen da suka mutu kenan. Tsakanin sojoji da 'yan kwana-kwana, su ne ma'aikatan kashe wuta ko? Sannan mutum 6,000 sun samu raunuka daban-daban, sun yi hasarar kuɗaɗe masu matuƙar yawa. Don haka ka daina tambayar kanka cewa wa me yasa ciwon yake kashe mutane a US. Ba za a taɓa world totalitarian government US na da yawan waɗannan mutanen ba. Dole sai an rage su, dole sai an cika theory na Thomas Malthus, dole sai an bi ƙa'ida ta Alfred Russel Wallace, ƙa'ida ta Charles Darwin. Dole sai an cika waɗannan ƙa'idodin, dole sai an cika neo-Darwinism. Don haka za a dibi rayukan mutanen US, da rayuwar mutanen US da rayuwar kaji ba su da bambanci a gurinsu. Kai ka san wannan. Wani ya ce kuma suna hasaran kuɗaɗe. Wani ya ce an rufe ƙwallaye. Ka duba ka ga irin maƙudan kuɗin da ake samu cikin ƙwallo, su daina samun su kawai don su ƙirƙiro ciwo. Kai ka ga waɗannan kuɗaɗen na ƙwallon maƙudan kuɗi ne. Bari in baka wani digit, wani lissafi wanda baka sani ba kila. Akwai kulob-kulob na ƙwallon ƙafa guda 10 duniya da suka fi kowane kulob kuɗi. Wani kulob ya shekara 100, to abin da ya tara cikin shekara 100 ga baki ɗaya duk a dunkule komai da komai, irin kulob na Real Madrid, abin da ke gare su $4.2 billion, dala biliyan 4.2 shi a ƙarfinsu. Barcelona ka bi musu, su ake da dala biliyan 4, $4.02 billion. Sa'annan akwai clubs irin su Manchester United waɗanda suke da 3.81 billion US dollars. Ga clubs nan dai guda 10 waɗanda suka hada da club na Liverpool, Manchester City, Chelsea, Bayern Munich, Juventus, Arsenal da kuma Tottenham. In an game su ga baki ɗaya, wayan ga club a sayar da su da stadium nasu da 'yan ƙwallonsu da abin da suka mallaka duka cikin shekarun da suka yi, 24.094 billion US dollars ne. To akwai project na titi guda da aka yi US wanda ya lunka waɗannan kuɗaɗen har sau uku. To wace irin hasara ce kai kake kalla waɗannan kuɗaɗen a matsayin kuɗi? Kuɗin da US suka yi budget nasu na shekara ta 2015, dala tiriliyan 3. Kadiba waɗannan duk dala dubu ishirin, abin ga biliyan 24 ne ko? 24 billion US dollars. Wannan in ma za ka yi approximation zai tashi 3.7 billion US dollars, trillion US dollars. 3.7 trillion US dollars. 2016, 3.9 trillion US dollars. 2017, approximately 4 trillion US dollars. Ka kalli waɗannan kuɗin. Wallahi da za a sayar da duk kulob ɗin ƙwallo da ke bisa doron ƙasa, ba su kai 1 trillion ba. Za su ba batun 1 trillion aka yi ba, ba za su kai ma 200 billion US dollars ba, balle a yi magana 1 trillion, balle har a kai 3 trillion. To balle 2020 ɗin nan ma wuraren 4.5 trillion US dollars suka yi budget. Don haka nawa ne kuɗaɗen kulob ɗin cikin kuɗin America? Don haka kai kake kallon wannan matsayin asara. Kuɗin da suka rasa wajen September 11 da suka rosa gidansu na Pentagon, World Trade Center, abinda ake kimanin sun zai sai waɗannan kulob ɗin irin su Real Madrid su 10, ya sake saye wasu wanda su an next 11 guda 10, ya sake saye wasu guda 10, kulob 50 mafi daraja a duniya, wayannan kuɗin suna sayan su, su suka yi hasara. Wannan lokaci wannan hasara sun ɗauke ta ne don su kai yaƙi ga musulunci, su laƙa mu musulunci suna na terrorism, su laƙa ma musulmi suna na terrorist, don su liƙa wannan sunan su kashe musulmi, su tayar da ƙungiyar Alƙa'ida, su tayar da ƙungiyar ISIS, su tayar da ƙungiyar Al-Shabab, su tayar da Boko Haram, don su yi waɗannan kurum suka yi wannan hasarar. To balle don su rage population. Suna sai da waɗannan ventilators na shida, ga maganin rigakafi da suke batun su fitar na wannan ciwon na coronavirus. Maganin nawa za su sayarwa? Na tiriliyan nawa za su sayarwa? Me kake tunani? Don haka in ma ka duba, ai ba su yi ta hasara ba. Sannan man fetur da suke saye da tsada saboda COVID-19, man fetur ya faɗi. Man fetur ya kai har faɗuwa farashin da kusan cikin shekaru 18 ba a taɓa ganin ya faɗi ga lala ba. Kai, duk da Najeriya sai da ta ce bari in rage farashin mai ko daga 140 da wani abu ya dawo 123 da sule 5. Don haka wani ya kame yana ganin cewa don me za a ce Amerika ta kirkiro wannan. Wani kai saboda son ya kare American, saboda na faɗi ya ce ba daidai nake ba, ya kai har yana son ya nuna Amerika ma wata buya Allah ce, da musulmi da musulunci sun addabi Amerika. Wasu suna kallon virus cewa kamar ba kirkiro shi aka yi ba, wannan kurciya ce kurum. Virus is not a living organism. Virus ba cell ba ne. DNA da RNA material ne. Bai da cell membrane. That is cell plasma membrane. Ba plant ba ne, bai da cellular cell wall. Bai da nucleus. Mun san ma akwai eukaryotic and prokaryotic cell ko? Mun san akwai cell ɗin da bai da nucleus amma bai da kuma membrane bounded organelles. To ba membrane bounded organelles ba, bai da organelle ma ko guda. DNA ne ko kuma RNA, deoxyribonucleic acid ko kuma ribonucleic acid, wanda aka yi made of nucleotide, which is polynucleotide. Shi ko nucleotide mun san an yi su ne da pentose sugar kamar yadda na faɗi. DNA da deoxyribo sugar aka yi shi, C5H10O4 molecular formula nata. RNA shi kuma ribose sugar ce, C5H10O5. Mun san akwai members na wannan group ɗin irin su mannose, irin su xylose da makamantansu, wayanda suke zai a pentoses. Akwai hexoses su glucose, fructose, galactose, mannose.
Sorry, glucose, fructose, galactose, wannan duka suna cikin wannan group ɗin. Akwai waɗanda a octasis, sannan akwai waɗanda a tetrose da makamantansu. Duka wannan carbohydrate ne, shuga ce, suga ce wannan da ka sani. Monosaccharide kuma ko cikin sugar, simple sugar monosaccharide, akwai disaccharide, akwai polysaccharide, akwai oligosaccharide. Sannan in ka ɗauko wannan phosphoric acid H3PO4, sannan da nitrogenous bases adenine, guanine, thymine and cytosine wa'inda a cikin DNA, su kuma cikin RNA sai aka ɗauki uracil aka yi adding nashi, aka cire mi, aka cire thymine. Idan na faɗi ƙarya ɗaya a nan, kada a bari in tashi da inda nake. Don haka bara ba halitta ba ce. Akwai littattafai ga sunan tuli-tuli waɗanda suka faɗi. Akwai manya-manyan malaman kimiyya na duniya da suka faɗi. Abu ne tabbatacce. In dai ba wanda ke karatun guntuwa hand out ba, ya zauna ya karanta ya haddace shafi na farko, shafi na biyu ya kucce mishi, da ƙyar da ƙyar dai ya ci zero nan, ya ci two nan. A zo a malamai su zauna a yi meeting a ce to yara sun faɗi, a ƙara musu maki goma goma. Ba haka ake ba su wuce. To in dai ba wanda ke haka ba, ya za a iya ce idanu ne ba su kai ga littattafai ba waɗanda ke nuna zahiratan gashi virus ba cell ba ne? Ba na yi wancan karatu, na yi magana da professors nan abu na da Abuja da ina waɗanda suka turo text message, masu bugowa mu gaisa. Lalle su suna akan haka, sun tabbatar da haka, karatunsu kuma haka ya gwada musu. Virus ba living organism ba ne, ƙirƙiro shi suka yi don su rage population na duniya da shi. Sun addabi misali ƙasar Ethiopia, ƙasar Sudan, ƙasar Egypt da cewa sai sun rage population. In ba haka nan ba, nan zuwa shekaru 20 zuwa 30 gaba, zuwa 2050, so za a cimma lokacin da mutanensu za su riƙa mutuwa da ƙishirwa da kuma abincin da suke noma ya karantu matuƙa, saboda wannan River Nile da suka dogara da shi, gulbin Nile, wanda shine gulbin da ya bi bayan gidan Fir'auna ko wanda suka dogara da shi. To ruwan shi ba za su ishe su ba. Don shi na ga sunan suna tabbatun gine-ginen dam dam, suna ta gine-ginen dam dam. Yanzu haka akwai yaƙi ƙasa tsakanin Ethiopia da Egypt kan harkar da ta shafi dam. Su Ethiopia ma abin da ya yi musu daɗi sai suka gina dam wanda za su samar da hydroelectric power, su ƙara samar da wata wutar lantarki. Su kuma Egypt suna ganin an janye ruwan, sannan kogin gashi kullum baya yake ja, kullum baya yake ja, don haka za su rasa ruwa kuma za su rasa noma. Sun kashe maƙudan daloli wajen yin waɗannan dam dam ɗin da kuma wannan ƙoƙarin. Ka je ka ga yadda Saudi Arabia take samar da ruwa. Saudiya ba ta da gulbi ko guda, suna amfani da salt water ne. Don haka sai sun yi boiling na salt water, ruwan su yi evaporation, a bar gishirin, concentrated form of salt wanda ake kira brine. Masu ko chemistry su electrolysis of brine ko so brine ya zamanto a watsa shi ya koma cikin teku, sannan waɗannan ruwan a ɗibe su a yi amfani da su. An taya musu da hankali, waɗannan brine da kuke mai suwa cikin ruwa yana raising concentration na salt cikin sea, yana affecting marine life, menene lives, menene da sauransu. Bala'i na safe daban, na dare daban. Don haka su rage ruwan da suke ɗiba, su rage ruwan da suke sha.
Sa'an nan man da suke amfani da shi wajen dafa waɗannan ruwan kuma yana kawo environmental changes, yana kawo global warming, domin yana samar da greenhouse gases, ana samun global warming, ana samun melting na polar caps. Don haka bala'i na safe daban, na rana daban, na dare daban. Su rage population nasu, sai ƙoƙari a ta manipulation na mutane, a jefa mutane cikin ciwo, a jefa mutane cikin yunwa, a jefa mutane cikin matsaloli, a jefa mutane cikin menene. Don me? Don a rage musu yawa. Don haka masu ƙoƙarin wannan su gyara. Sannan ni duka karatun da na yi, abin da na faɗi, na ce akwai waɗanda suke da fahimta ba irin tawa ba ko? Na ce in su suke bisa daidai, Allah ya sa in koma bisa fahimtar su, in ni duke daidai, Allah kuma ya mayar da su bisa irin tawa. Ban taɓa rena fahimtar wani ba, ko ban taɓa ɗaukar kaina cewa ni kaɗai nake daidai ba. Wani guri nakan yi daidai, wani wuri nakan yi kuskure. Kullum lalabe nake inda nake Allah ya ƙara aza ni bisa abin da yake daidai. Kullum lalaben da nake yi kenan. Shi yasa ba ni zagin kowa, ba ni aibanta kowa, saboda yanda na buɗa na karanta, ina tunanin kowa haka ya buɗa ya karanta. Fahimta ce ta bambanta.